To alhamdulillah, kuma da ne ayyukan nan, Allah dai cikin iko ne, cikin an ga bidiyon da ne ni babu wani mutum wanda ya taɓa taimako na cikin mukarraban gwamnatin nan. A idan dai abin da ma zai hana da rantsuwa in ce ban taɓa cin komi ba, to bawan Allah nan ne Sama'ila Funtuwa, shine an mutumin da na san na taɓa gaya mashi halin da ake ciki, bai yi wata wata ba kuma ya ɗauki kuɗi ya bani ₦50,000. Wayannan 50,000 ɗin ni su ne abin da za su sa in kasa rantsewa in ce ni ban taɓa cin kwabo ba a gwamnatin nan. Kuma rashin cin wani abun bai taɓa sa na ji na gaji ko na kasa. Ni ne nake zuwa in yi hazu ɗina, in nemi kuɗi, in zo in sarrafa su, tun daga actors ɗin, artists ɗin zan zuba ciki, ni ne zan biya su abincin location ne, cameraman ne, editing ne da sauransu. Kuɗi na ne nake sawa, babu wani wanda ya taɓa taimaka min. To haka na zo na yi bidiyon nan. Idan kuma kun ka ga na yi bidiyo na kama sunan wani, kamar irin bidiyon da ni a baya misali, ku ga na kama na ce wani ya yi sponsoring, na sa shi sponsor ne ba wai don komai ba, tunanin cewa ya isar da saƙona ga mai girma gwamna, ba wai dan ya bani kwabo ba ko da izinin shi na yi haka. Ƙarshe dai zan neme shi in gaya mai, to kaji kaji abin da na yi, kuma har na saka a matsayin sponsor, kaji matsaloli na da sauransu, ina son saƙona ya isa ga gwamna. To amma cikin iya Allah dai babu wanda ya taɓa isar da ni ko kuma ya taimake ni da wani abu. A na yi bidiyo ya cikin bidiyon da nake gaya muku kaɗan daga cikin nan, akwai bidiyon da ne nake yi a kan cewa a wannan tsohon kwamishinan kuɗi Rabi'u Garba, na yi mashi bidiyo na nuna cewa irin shi ya yi sponsorin da sauransu, bidiyo uku na mashi. To amma dai kuma Allah bai nuhi na amfana ba ko ta hannun shi ko wani abu dai kamar haka. To sannan na zo na yi wani bidiyo na yi ma ɗan Kalili, shi ma na ambaci suna na rubuta sponsorin, shi ma shiru. Na zo na yi tsohon commissioner of information, wa ake cewa, sorry, Honorable Tunau Anka, na yi mashi shi ma, na zo kuma na isar da saƙon, na yaɗa manufofi ne, kuma shiru. Duk da cewa na yin bidiyo ya inda zan kama Matawalle dai irin direct, ni shi nake so, shi nake ƙauna, ra'ayina ne, ni na ga dama shi nake yi, kan haka nake, kuma ko yanzu ba wai na gaji ba ne. To amma amfanin dai in gaya ma mutane cewa su fahimci cewa ba suna ganin kamar an yi baya baya da ni, irin ban samu komai ba, waye waye, ni ne nake jayewa, su sani cewa to ni fa na iya biyan da nake. Kuma alhamdulillahi gwamna da yana mana sauƙin gani, cikin sauƙi zan zo in ga gwamna da. Amma assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Rabi'u Umar, wanda kuka fi sani da Rapson Comedian. A yau na fito gaskiya zan yi wannan bidiyon ne raina a ɓace dangane da wannan tafiyar ta wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Matawalle Maradun. A zahirin gaskiya jama'a kun sani irin yadda muka yi jajirce wurin ganin wannan gwamnatin ta kahu tun kamin wannan gwamnatin, tun waccan tsohon gwamnati. To cikin iyawa ta Ubangiji mun yi gwagwarma, mun yi ayyuka, mutane sun san da haka. Amma dai still har zuwa yau kusan shekara 4 kenan, ko in ce shekara 3 zuwa 4, amma babu wani abu wanda muka yi taɓa amfana da shi.
Zamfara, Zamfarawa, Zamfarawa, Zamfara, Zamfara.
Na zo wajen ka ne saboda na ga garin Zamfara ko ina wai ana wannan yana son gwamna, wannan na son gwamna. Shine na ce dole zan zo wurinka don ku adda Gusau. So nake ka sanar da ni wai wa ya cancanta a ce shi a gwamnan jihar Zamfara.
Abin da ya kamata Rafsan ga al'umma, ga magana wadda ta dace ga mutane waɗanda suka san me suke yi. Bello Matawalle Maradun shi ya dace ya zama gwamnan jihar Zamfara.
Kai, ba sai dodo.
Da haka ji in ka ga ana cewa wani dodo, ba dodon wani abu ake nufi ba, dodon masoya Allah, dodon talakawa.
Ko in ce ni babu wani abu da na taɓa samu a wannan gwamnati. Kusan duk waɗanda muka yi ayyukan da su kowa ya amfana, amma dai Allah bai nufi mu muka amfana ba, cewa da ni bai nufi a in amfana ba. To akan haka ne na fito in yi wannan bidiyo in nuna ma duniya cewa a mu gaskiya muna neman wannan gwamnati ta duba, muna duba da irin gwagwarmayar da muka yi da kuma halin da rayuwa take ciki yanzu. Duk da cewa misali ba a taimake ni ba, amma babu wani abu da na fasa. Duk bidiyon da nake yi ban daina ba na yabon mai girma gwamna da yaɗa manufofin shi da sauransu.
Ina za kana?
Lalle kai iskanci haka leman nan ta kankani ita an matsala. Wallahi review za mu.
Review?
Wallahi review za mu. Kaga fayilola nan ni billahi.
Ko da aka ji gwamnan Matawalle, Allah ya mara barka, zaɓin Allah ne. Allah ya aza shi, ba wanda ya Abin da aka da review.
Ce ma ne zaɓi na ne. Mi ai review?
R, rashin dangana Allah. V, ba ku da hankali. W shine wahala ba ta kare muku, review.
Bi haka ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa muna bala'i. Kashe ka ni in kashe banza.
Still ina yi.
To na yi bidiyo ya da dama, za ku ga irin ku ga na kama wannan, na kama wannan, ina masu bidiyo cikin mukarraban wannan gwamnati ta mai girma gwamna Matawalle.
Sama'ila Funtuwan nan taimakon al'umma yake so muke a hana shi shigowa garin nan na Zamfara ma gaba ɗaya.
Irje zo Gusau ya ga ta cika da ruwa.
Ya ga ta zama mai teku.
Ta zama teku.
Ah, kulkutu. Aljani kya zo. Kya zo. Ba a iya zuwa ta sabgata. Muna son gawawwaki guda bakwai da tusa akuya mai jego. Dan kulkutu, zo kai aiki. Waye Sama'ila Funtuwa? Ka je kawo bincike daga ƙauyen lahira. Akwai aiki a gabana. Sama'ila Funtuwa. Matawalle. Sama'ila Funtuwa. Aikin naku ne da riski a ciki.
Ko dai duk yadda za a yi a dakatar da shi. La hawla wala quwwata, boka.
Ya uba. Mutum ɗaya ne muke magana ko mutum biyu?
Mutum ɗaya ne muke magana. A dakatar da shi ya tsaya tsaf.
Sama'ila Funtuwa. Boya uba.
An kai ƙarshe ne.
Mutumin nan gaskiya na tura sama ta bakwai ba bayani.
Sau.
Ko kallo na ƙyayi. Abin da na gani ba ku gan shi ba.
A dakale shi, boka, a dale shi.
Mu so muke a gaba ne.
Idan na cika shi zai daƙile min harka. Ya sa Allah gaba, yana askar.
Askar?
Yana askar.
Sunna ga ta annabi kaka nuhi addu'an nan yana yin ta?
Ita ta. Yana yi. Sama'ila Funtuwa ƙarshe ne. Kishin Zamfara ne a gaban shi.
Wai shi kana nufin ba zai dakatu ba kishin Mu a dakatar da shi muka so, boka.
Ba zai dakatu ba. Ya riƙe salatin manzo.
Duk da za a yi za mu ƙaro ma kuɗi, boka.
Ba kuɗi ne matsalar ba. Sama'ila Funtuwa da mai girma Matawalle mutane ne waɗanda suka sa Ubangiji a gaba. Ba sa wasa da ibada. Za su iya ba da rayuwarsu akan komai, ko bacci ba sa yi kan aiki. Wata soyayya ce wadda Ubangiji ya haɗa tsakanin Sama'ila da shi da mai girma Matawalle. Abun da nake gani ku ba ku a ganin shi.
Na shiga uku ne.
Ni yanzu na gano Najeriya ga babu wanda zai taimake mu. Ki banni ni dai mu samu bindiga. Ko hanyar wanke dai ko mahara in dinga tarewa muna samun abin da mun ka ci don yahi.
Ka san Bello Muhammadu Matawallen Maradun yana nan yana magana zau.
Kuma Daga watan shi bai dai son tashi hankali.
Ganin mu a riƙe bindiga. Zuwa ka son tashin hankali.
Wayyo Allah. Wai kin ga yadda hau mulkin ga yana da kiba. Matawalle cike, amma yanzu duk ya rame. Riguna ne kullum sai an sha mai su. Tela, Abba Laton mai ɗinki, shi ka sha mai riguna kullum saboda hidima. Ko kuma ni ina ga bayan shi kin san wani mutumin kirki.
Ka san mutanen kirki ba su karewa.
Yawwa anti, ni na.
Yanzu ne turo shi kun je wurin Chief of Staff Bala Mande.
Bala Mande? Shin wai kina nufin ai ba mu tai wajen shi ba.
Chief of Staff ba ku tahi ba.
Wallahi ba mu tai ba. Ai ina ga wurin Alhaji Dinhu ko. To ina wannan kamun kafan ne ba don komai ba sai don tunanin za su iya taimake ni ko su isar da ni ga gwamna. To amma still dai babu wani wanda ya taɓa taimako na da wani abu. A shi yasa na ga ya kamata in hito in yi bidiyo a raina a ɓacen in isar da saƙon da za a fahimce mu, wanda shine fatan mu. Misali cewa kowa ya san irin bidiyon da muka yi tun daga farko a 2019. Akwai ma group group waɗanda nake da su waɗanda muna nufin a 2019 Matawalle insha Allah for gwamna. To muna cikin wannan issues din na ɗauko wani bidiyo na yi shi na nuna cewa irin ga manufar da Matawalle yake da ita, abubuwa ne na ci gaba waɗanda zai kawo ma al'ummar jihar Zamfara. Muka ci gaba da yaɗa manufofi. Akwai manya daga ciki, akwai wani mai gidana ne zan ce, ana ce mashi Bala Maradun, na hannun dama Matawalle ne, suna good time sosai. To yana daga cikin wanda ya taimaka min ma wurin in ƙara jajircewa in ci gaba da yi, duk da cewa ga lokacin misali shi gwamna bai ma san da ni ba, sai da na fara wannan abin sannan saƙo na ya fara zuwa gare shi sannan na shiga. To duba da wannan abin da na yi wannan bidiyon, na zo muka sake shi aka yada ana ta abubuwa dai Allah ya nuna mana kuma gwamnatin nan ta kahu. Bayan gwamnati ta kahu akwai bidiyon da muka yi da ni da Madagwal da MC Alfalela da sauran dai mutanen mu haka. To wannan bidiyo kuma ni ne nan na kira Madagwal matsayin shi da dan uwana, na gaya mashi cewa to wannan jiha ta mu ta Zamfara muna cikin halin ha'ula'i. To ya za a iya zo ya taimaka mana da tashi gudun ma matsayi ne na babba mu yi bidiyon da za mu isar da manufofin mai daraja gwamna Matawalle. Madagwal kuma ya fahimce ne ya ce to ba da ma in bashi lokaci. Na bashi time can bayan ɗan ɗauki lokaci ya kira ni yake ce mana to in shiryar da yadda za mu tsarawa da kuma mutanen da za mu wannan aikin da su. Na zo na tsara muka ɗibi jama'a, ya zo da ni da shi da MC Alfalela muka je gidan marigayi Zannan Gusau na muka yi wannan aiki muka kammala shi, sannan muka je ƙauyen can wajen Rawayya ake ce mai.
Muka je can ma muka iya da role ɗin dama, kamar akwai scene ɗin da za a yi na birni, akwai wanda za mu yi na ƙauye. Muka yi wannan aikin, muka zo muka yaɗa bidiyon nan, kuma gwargwado bidiyon nan duk abin da muka faɗa cewa mai girma Matawalle Maradun zai yi su na ci gaba, kuma gashi ya tabbata da ƙoƙarin kawo tsaro da yake so. Kowa ya sani misali yana wannan jajircewa. Wannan bidiyon ma mutane da dama suna ce min wallahi da kasan irin mun san me zai faru, kuma ba wai mun san me zai faru ba ne wannan Allah adda wannan, a'a, mun zauna da Matawalle ne, mun san shi, mun san halin shi tun kafin ya zo ga gwamnati, shi yasa muke zaton wannan abun gare shi. Ba wai muna nufin mun san gaibi ba ne. Shi yasa mutane suna taiba muna akan wannan aikin da aka yi. Sannan ni kaina wanda zan zo in yi bidiyo nawa, at least na yi bidiyo zai kai kwara 26, wanda kuma a zahirin gaskiya mutane sun sani na yi shi duk shari'a ma da aka yi tun farko, duk aka shiga kotu aka fito, sai na ƙirƙiri wani abu da zan yi akan wannan shari'ar da aka yi. Na zo na yi na ribiyun ɗin nan da ake yi, na yi na ribiyun wanda muke ɗauko jarida haka ana fassara cewa a ina zan je ne, nake cewa ai kotu muka fito za mu yi appeal dai da dai sauransu irin haka. Na san mutane sun kalli wannan bidiyo. To haka muka yi ta yi, kuma inda suke ƙara min ƙwarin gwiwa, Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi Wambai kenan, ya taimaka min sosai wurin wannan aikin, misali ta hanyar bani shawarwari waɗanda zan yi a fahimci ina na dosa. To alhamdulillah, kuma da ne ayyukan nan Allah dai cikin iko ne, cikin an ga bidiyon da ne ni babu wani mutum wanda ya taɓa taimako na cikin mukarraban gwamnatin nan. A idan dai abin da ma zai hana da rantsuwa in ce ban taɓa cin komai ba, to bawan Allah nan ne Sama'ila Funtuwa, shine an mutumin da na san na taɓa gaya mashi halin da ake ciki, bai yi wata wata ba kuma ya ɗauki kuɗi ya bani naira 50,000. Wayannan 50,000 ɗin ni su ne abin da za su sa in kasa rantsewa in ce ni ban taɓa cin kwabo ba a gwamnatin nan. Kuma rashin cin wani abun bai taɓa sa na ji na gaji ko na kasa. Ni ne nake zuwa in yi hazu ɗina, in nemi kuɗi, in zo in sarrafa su tun daga actors ɗin, artists ɗin zan zuba ciki. Ni ne zan biya su abincin location ne, cameraman ne, editing ne da sauransu. Kuɗi na ne nake sawa, babu wani wanda ya taɓa taimaka min. To haka na zo na yi bidiyon nan. Idan kuma kun ka ga na yi bidiyo na kama sunan wani, kamar irin bidiyon da ni a baya misali, ku ga na kama na ce wani ya yi sponsoring, na sa shi sponsor ne ba wai don kun ba tunanin cewa ya isar da saƙona ga mai girma gwamna, ba wai dan ya bani kwabo ba ko da izinin shi na yi haka. Ƙarshe dai zan neme shi in gaya mai to kaji kaji abin da na yi, kuma har na saka a matsayin sponsor, kaji matsaloli na da sauransu, ina son saƙona ya isa ga gwamna. To amma cikin iya Allah dai babu wanda ya taɓa isar da ni ko kuma ya taimake ni da wani abu. A na yi bidiyo ya cikin bidiyon da nake gaya muku kaɗan daga cikin nan, akwai bidiyon da ne nake yi a kan cewa a wannan tsohon kwamishinan kuɗi Rabi'u Garba, na yi mashi bidiyo na nuna cewa irin shi ya yi sponsorin da sauransu, bidiyo uku na mashi. To amma dai kuma Allah bai nuhi na amfana ba ko ta hannun shi ko wani abu dai kamar haka. To sannan na zo na yi wani bidiyo na yi ma ɗan Kalili, shi ma na ambaci suna na rubuta sponsorin, shi ma shiru. Na zo na yi tsohon commissioner of information, a wa ake cewa, sorry, Honorable Tunau Anka, na yi mashi shi ma, na zo kuma na isar da saƙon, na yaɗa manufofi ne kuma shiru. Duk da cewa na yin bidiyo ya inda zan kama Matawalle dai irin direct ni shi nake so, shi nake ƙauna, ra'ayina ne, ni na ga dama shi nake yi, kan haka nake, kuma ko yanzu ba wai na gaji ba ne. To amma amfanin dai in gaya ma mutane cewa su fahimci cewa ba suna ganin kamar an yi baya baya da ni, irin ban samu komai ba, waye waye, ni ne nake jayewa, su sani cewa to ni fa na iya biyar da nake. Kuma alhamdulillahi gwamna da yana mana sauƙin gani, cikin sauƙi zan zo in ga gwamna da. Amma a yanzu duba da abubuwa dole a mai uzuri. Kuma alhamdulillah idan na mai text ko na yi bidiyo sabo na tura mashi, zai duba ya gani kuma ya ce man ya koya min liking ko ya ce okay. Don ina iya cewa ran kai ga wani sabon bidiyo na yi maka akan matsalar kaza, tun daga irin harko da COVID-19 bayan ya ci da wasu manufofi da abubuwan alheri da yamma jama'a, zan kama suna in ce gashi na yi maka, sai ya ce okay, irin ya man liking dai da sauransu, ya yaba, ina jin daɗi haka. Ko in rubuta mai text ɗin tura mashi, idan na tura mai text kuma cikin iya Allah ni wallahi yana mai yanzu haka in zan gwari a wayata zan gwada maku ga reply ɗin da ya mun, magana da yake mun cewa amin. Dan na taɓa mai text suna waje, ya amsa ya ce amin, na ga text ɗinka, sai mun dawo. To alhamdulillah, misali wannan kulawa da yake mini ita ka ƙara sa in ta kyautata mai zato cewa dai yana ankare da mu, ko tunanin shi dai wasu son agaje mu ne cikin mukarraban shi. To shiru. Kuma na taɓa gaya mashi cewa mukarraban ka babu wanda ya taɓa taimakon mu. To a bisa wannan ne nake wannan bidiyo domin in nuna ma duniya cewa ni fa tafiyan mai girma gwamna Matawalle ita nake yi, ita na saba tun waccan tsohon gwamnati har zuwa yau. To a bisa wannan ne nake ƙoƙarin sanar da wannan gwamnati mai albarka Ta duba mana, mai girma gwamna Matawalle, ka duba ka fahimce mu da kyau ta yadda muka yi ka tun kafin ka cimma wannan karaga ta mulki, har Allah ya nuna mana ka kai ga wannan. Ita ɓangaren fatin adawa kullum suna ta ƙoƙarin yadda za su jawo mu mu zo mu yi wannan tafiya tasu su taimake mu. Ni kuma ina kallon cewa wannan gwamnatin tun kafin ta zama wannan gwamnati ta mai girma gwamna Matawalle, tun kafin ta kahu muke tare da ita, kuma soyayya ta tsakanin da Allah, ba wai don an bamu wani abu ba, ba a taɓa bani komai ba ni a ce mana gashi. Face ma misali ko lokacin da aka yi kamfen, ita wannan mota da ake kamfen da ita da aka bamu da ni da Madagwal da MC da sauran mutane na, to abin da aka yi daga ƙarshe ma mutane duk an ban masu motocinsu, amma ni tamu ƙarshe dai ba da ita aka yi, sai da aka anshi makullinta aka ci gaba da hulɗoɗi, mu dai babu wani abu. To duba da wannan shine muke kallon cewa wannan gwamnatin to idan bata taimake mu yanzu ba, to yaushe ne za a taimake mu? Duba da irin ga inda aka hito mun yi su tun kafin a kafu, yanzu an kafu kuma a ce ban mu huta ba. Tsakani da Allah abun yana da nauyi sosai. Duba da wannan muke fatan wannan gwamnati mai adalci ta duba mana, ta taimake mu, ta yi mana adalci, mu ma mu amfana. Lalle babu shakka daga cikin mutanen mu akwai wanda an taimake su, amma ni dai babu wanda ya taɓa taimako na da komi. Na gaya muku hana rantsuwa ta, abinda Sama'ila Funtuwa ya bani ni shine zai hana ni in yi rantsuwa in ce ban taɓa cin kwabo ba. Wannan kuɗi da ɗauka ban naira 50,000, wallahi su ne hana rantsuwa ta. To duba da wannan muke ƙoƙarin don Allah gwamnatin nan ta duba ta yi mana adalci, mu ma mu lashe ɗanɗanon da ke cikin wannan gwamnati. To kun sani dai ita dai zuciya misali ba ƙashi ne da gare ta ba. To kada a kasance kuma wa'yancan fatan adawa su zo ko wani abu da ya faru a ga kawai mun canza, a yi tunanin mun yaudari wannan gwamnati, ba mu kyauta ba, mun yi tunani irin wanda bai kamata ba. To duba da wannan nake so wannan gwamnati ta yi mana adalci, ta duba mana lalle mu karrabanta, mu babu wani taimako da suka mun. Wannan shi ne.